Wai dama jama'a ana tantama dama da duk wani abin da yake da alaƙa da annabi kan cewa ya fi daraja, ko kuwa akwai wani abin da zai zo ko da bai fito daga bakin annabi ba saboda yana da kyau ya fi na annabin daraja ko kuma su zama daidai da na annabi. Dama ana iya samun musulmi ya zama yana da wannan lissafin cewa akwai wani abin da yake ganin cewa yana da daraja sama da ta annabi ko kuma ta annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu a ce ta fi daraja ba ko da kowa annabin bai faɗa ba. So nan muna tare da saƙon Sheikh Ibrahim Khalil, ɗaya daga cikin manyan malamai daga jihar Kano, da na ga yayi wani furci da na ji kunya matuƙa, na ji kunya a ce Malam Ibrahim Khalil yayi wannan magana. Bari in samu ku ji me yake faɗa da bakinsa.
Karatu ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja din ya fito daga bakin annabi mai tsarki. Ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma wani annabi wani fadanci bakin annabi tsatsarka wai faɗa. Inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai karan bana kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau bari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
To, na ji kunya a ce irin wannan magana ya fita daga bakin Sheikh Ibrahim Khalil. Na ji kunya saboda ka san Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya fi ƙarfin ka ce mai jahili, kuma komin ƙinka ga Allah, komin ƙinka, komin ƙiyayyarka da shi ko wani abu makamancin wannan, ka san malami ne. So amma wayannan maganganun ban san ko ni ne ban fahimce su ba. Duk abin da in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama khairul bariya, khairu khalqillahi, mafi alherin halittan Allah, kai ba ma annabin ba, sai da Allah ya tabbatar da cewa al'ummansa ma kawai sun fi kowace al'umma alkhairi saboda dangantakansu da manzon Allah, kasantuwansu al'umman annabi ne, ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun ku ɗin nan ku kasance mafi alherin al'umma. Dalili kuna umarni da mai kyau, kuna hani ga mummuna, alaƙan mu da manzon Allah ne yasa muka zama mafi alherin al'umma. To idan har al'umma annabi za su zama mafi alheri, to shi kuma manzon Allah fa, manzon Allah ba wanda yake da tantama cewa ya fi kowa alkhairi. Rigar da manzon Allah ya sa ba daidai take da kowane irin riga ba a duniya. Kai ba ma annabin sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbansa ma sai da Allah ya magana wajen fifiko tsakaninsu. Allah subhanahu wata'ala ya magana cewa wanda suka ciyar da dukiyansu kafin a buɗe Makka da wanda suka ciyar bayan an buɗe Makka ba daidai suke ba cikin sahabbai. Har a ƙarshen alayin Allah ce ula'ika a'azzamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd. Allah ya ce wa qatalu, amma ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce wa'inda suka ciyar kafin buɗe Makka ba daidai suke ba, kuma sun fi daraja ga wa'inda suka ciyar bayan an buɗe Makka. Sahabbai ma kenan. Amma sai da Allah ya nuna fifiko akan ciyarwa kawai, ba akan wani abu da yake da kama da salati kuwa, ciyarwa kawai. Yawun manzo Allah ya fi kowane yawo alkhairi da albarka, ba sai an faɗa ba. Ba aya da ta yi magana cewa yawun annabi ya fi na kowa, amma duk mai hankali ya san haka ai ko? Ba aya da ta yi magana cewa zufan jikin manzon Allah ya fi na kowa, amma duk mai hankali ya san haka, ba sai an gaya maka ba. To saboda haka kaga wa'innan abubuwan in ka tattara su, in har sahabbai za su ɗauki gashin annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga tabarruki da shi, Rigarsa a ringa tabarruki da shi, ana jiƙawa a ruwa ana sha. To gaya min abin da ya fito da sunan addini daga bakin annabi. Sai dai inda ma ba daga bakin annabin yake ba, ko kuma baka yarda da wannan ba. To kaga duk mutumin da ya kamata mutum ya tsaya ya nazari. Idan za a rushe addinin ko kuma a rushe ka'ida ta addini ko masanid isnadi na addini, to a rushe shi da hujja ko a tabbatar da shi da hujja. Amma abin da ya fito daga bakin annabi salati ne. Da kansa Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa yana salati wa annabi, mala'iku suna yi, sai ce ya ku masu imani ku yi salati wa annabi. Karkashin tafsirin Ibn Kasir sai kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. Sai annabi ya ce qulu, sai kawo wannan salatu ta Ibrahimiyya. To amma ai salati kaga kenan wannan da ya fito daga bakin annabi baka jira sai an faɗa maka cewa ya fi ai. Idan har kana jira cewa sai an gaya maka ya fi, to ka tuhuma soyayyar da kake wa manzo Allah. Domin da zan tambaye ka yawun annabi daidai yake da naka, zaka ce a rigarsa, jibin jikinsa, gashin kansa, haƙorinsa duka. To me yasa kake tantama game da abin da ya fito da sunan addini daga bakin manzo Allah? Wannan fa magana muna yi da musulmai ne. Muna yi da musulmai ne. Duk wanda ya san cewa shi bai yarda da hadisi ba, to kare shiga cikin wannan rigimar. Muna yi da musulmai ne da suka yarda cewa annabi zai faɗa su yarda. To saboda haka Malam Ibrahim Khalil, na ji kunya da faɗa min cewa aka yi ka faɗa wannan magana zan ce ƙarya ne, malami bai kamata ya faɗa wannan ba. Amma ban ƙi maka ba, ana iya samun wasu salatai da za a iya yi, tunda shi salati ai ba mutlaki, wato ba muƙayyad ba ne, mutlak ne. Kana iya amfani da kowane irin lafazi na kyautata wanda ta dace da matsayin manzon Allah dan kai masa salati, dan ma'anar salati ita ce addu'a. To shi yasa wasu sahabbai suka kawo nasu, wasu a nan zamanin suka kawo nasu, kamar irin Allahumma salli wa sallim ne ko suke cewa ne, na iya sama yadda lafazin yake, tunda ba yi nake ba, na fi yin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kaga wannan salati ne, amma ai ba lafazi ba ruwaya bace, amma tunda bata ci karo da taɓa darajar manzo Allah ba, ko ba ta wata falala sama da ta annabi, kaga ba wani abu. Ita kanta salatul fati da ake rigima akan ta, ai darajar ta ne da aka ɗaukaka ta ba ma akan salatin annabi ba, har akan Qur'ani, ko kuma ana kwatanta shi da Qur'ani, har mutum ya zo yana zama wai zai kare ta, har mutum wai mai hankali wai mai da'awan yana son manzo Allah wai yana sauraron wai a bashi hujja da yake nuna salatin annabi tafi wanda ta fito daga bakin wani wanda ba a da tabbas, wanda tsakaninsa da manzon Allah shekaru nawa ne. Wannan kuma ga isnadi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za a dinga wasa da hankalin musulmi? Amma yin salati da yin wani lafazi ba da Ibrahimiyya, ba wanda yake da shakka, ba wanda yake da tuhuma, kuma ba wanda yake da inkari akan sa cewa zaka iya yin wani salati wanda ba Ibrahimiyya ba kuma ka samu lada. Amma faɗin tafi ita ce inda matsalar take. Domin wancan in an yadda annabi ne ya koyar, da ba dai a ce ba annabi ne ya koyar ba, to da sai kai magana. Amma salatul Ibrahimiyya tana daga cikin afdalus salawat, tana daga cikin salatoci masu daraja, wanda kuma bai fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba a lizimta shi da darajan wanda ya fito daga bakin manzo Allah. Ali Ibrahim Khalil, akwai kuskure cikin wannan maganar taka, ina fata Allah ya baka daman gyarawa. Har ma kana wasu magana kana cewa muna wani kambamawa. Ya ba za mu kambama abin da ya fito daga bakin manzo Allah ba? Ana wani fadanci. Ya ba za mu yi fadanci wa manzo, mu fadanci kan abin da Allah ya turo manzon Allah da shi ba? Ana wani kaza kaza kaza. Haba jama'a, haba jama'a, yaushe addini ya zama haka? Dama annabi ya gaskiya ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Lalle duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ga saɓani masu yawa. Kuma ga irin saɓani da annabi ya ce wa alaikum fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnata ita ce tsiran ku, in ba haka ba za ku halaka. Wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Idan zaka yi yawaita sauraron mutane ka ɗauki maganganun su, za su batar da kai daga hanyar Allah. Haka Muna magana kuma muna nanatawa, ba salatin Ibrahimiyya ba. Na rantsi da Allah, magana ma wannan koyi da annabi ya zo bari ko kaza kai rahan manzo Allah ta fita kowa. Ba wani mutum a duniya da za mu ɗauki tashi mu bi ta annabi. In kana so mu ɗauki taka, kawo ayar da ta saukar da taka, kawo hadisin da ya zo da taka. Amma ya za a wuto ƙurun da yawa, kai hankali zai kama annabi ya rasu. Sai ya bar Abubakar a raye, ya bar Umar a raye, ya bar Usman a raye, ya bar Ali a raye. Duka annabi bai dawo ya ba su salatul fati ba sai Shehu Tijjani. Saboda dodewan basira, kai kuma ka yarda. So kace ka gaya mana Shehu Tijjani ya fi Abubakar, ya fi Umar. Darajar nan duk ba su same shi ba sai Shehu Tijjani. Kai abada Allah. Wannan ba aya ba hadisi, kai da hankalinka za a gane cewa nan akwai rashin tunani a cikinsa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah, da taimakon Allah, kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya.
Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba, G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571, ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya san muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannun mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ko block na ke so sa ko?
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, wani zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.